Idan ka samu mace irin wannan, idan baka aure ta ba, za ka yi da na sani. Mace mai irin halin saurin gane yanayinka, wato yanayi kowane iri kake ciki, ba tare da ka gaya mata ba za ta fahimce ka. Yanayin da kake na gajiya ne, ko yanayi ne na wani ya ɓata ma rai, ko yanayi ne na kana jin yunwa, yanayi ne na damuwa na baka da kuɗi, ko yanayi ne na rashin lafiya, ya kasance da ta ganka za ta iya aunawa ta gane me ke damunka. Idan mace ka samu mace mai irin wannan, to matar aure ce. Sannan na biyu, idan ka samu mace wacce take da hali na rufa ma asiri, ma'ana za ta yi abu ta ce kai kai mata, kamar wani abu ta siya wa kanta ko ta yi wa kanta wata hidima wadda idan an tambaye ta ko kuma ana magana ta ce kai kai mata, wanda kowa zai ji daɗi ko ya yaba, ya ga ka yi ƙoƙari, kuma alhalin ita ta yi wa kanta. Ba mamaki saboda baka da shi da za ka yi mata, ba za kuma ta ɗora ma nauyi ba. Sannan in ka samu mace wadda a koda yaushe kai kake ƙoƙarin ka ga ka ɗora wa kanka nauyi na wani abu na sha'aninta, ita kuma tana ƙoƙarin sauke maka, saboda ta riga ta auna ta ga cewa nauyin zai maka yawa, ko ta san ta auna samunka, ta gane ya kake, kullum tana ƙoƙarin sauke nauyin da kake ƙoƙarin ɗora kanka a kanta, saboda ta san baka da ƙarfin yi, kai kuma dan ka ga ka kula da ita ko kuma ka faranta mata, za ka ce za ka yi wa kanka ko da baka da yadda za ka yi. To mace in ka lura tana ƙoƙarin sauke ma wannan nauyin, to kada ka sake wani ya riga ka auren wannan matar. Matar rufin asiri ce, irinsu ake nema kuma sun yi ƙaranci a wannan zamani. Sai mace ta gaba, ka nemi mace in ka same ta mai hali, tana da halin tsafta, wato mai tsafta ce, ba wai mai kwalliya ba, saboda mai tsafta daban, mai kwalliya daban. Idan ka samu mace mai tsafta, to ka gama, ko addininka zai cika sosai, domin baka da larurar komai. Amma in ka samu mace mai kwalliya wadda ba ta da tsafta, to akwai matsala, domin akwai matar da ba ta da tsafta a gidanta ko a wurin kwalliya ko wani abu ma ko a ma jikinta, amma in ta tashi rafka kwalliya sai ka ce gaske ne abun, amma ba haka ba ne. Sannan idan ka dace ka samu matar da take wato da saurin sauke ka idan ka yi fushi ko wani ya ɓata ma rai, ta rarrashe ka, ta ma nasihohi wadda za ka ji yanayinka ya canza, ka ji gabaki ɗaya ta kore ma wannan takaicin. To kai gaggawa auren wannan mata, ba a ba a yi wasa da ita ba ce. Sannan ka samu mace da take da kalamai irin wanda suke kalamai na ɗa'a a bakinta, domin akwai wani yanayi da za ka ga da an yi abu wasu matan sai ka ji sun ce na shiga uku. Ka guji irin wannan matan. Ka samu mace da take da kalmomi, wato kalmomi masu cike da tarbiyya. Idan wani abu ne na baƙin ciki ko wani abu, ta kawo kalma wadda ta dace. Idan wani abu ne na yabawa, kamar irin kalmomi irin na su alhamdulillahi ko masha Allah, ko kalmomi irin na mutum ya yi ba daidai ba ka ce Allah shirye ka, maimakon tsinuwa ko zagi. Irin waɗannan mace mai irin wannan kalmomi ita ce irin matar da ya dace mutum ya aura kuma ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa, domin kullum kunnensa zai dinga jiye masa kalamai masu daɗi, masu ɗa'a a gidansa. Haka 'ya'yansa idan sun tashi za su tashi da irin wannan. Amma kul ka je ka samo matar da take bakinta ya riga ya saba da kalmomi na aibatawa ko na zagi ko kalmomi irin wannan na gargajiya, mace ta ce na shiga uku ko na shiga gaɗa ko na bani na lalace, duk irin waɗannan kalmomi ne da ba su dace ba. Sannan idan ka samu mace wadda take wato da haƙuri da tawali'u, ma'ana take da wato godiya a tattare da kai, duk wani abu da za ka yi mata, ma'ana ko yaya yake, ta nuna ma godiya, ta yi ma addu'a a kai. Kamar idan kai mata wani abu ko na farin ciki ne ko wani abu, ta yi ma addu'a, ta ce Allah ya saka da alkhairi, ta yi kawo addu'o'i masu daɗi. Irin wannan mata ba a wasa da ita, ita ce matar rufin asiri. Sannan idan ka samu mace wacce take da haƙuri, ma'ana haƙurin cewa ko da wani abu ne ya faru, ka yi mata faɗa ko kuma ka ba ta laifi, alhalin ba laifinta ba ne, tana da gaskiya a cikin lamarin, wato ta bi ka, ta yi shiru, ta saurare ka, ka gama abin da za ka faɗa a kanta, ta kuma ce ka yi haƙuri. Duk da ta san ba laifinta ba ne, amma domin ta ga ka shiga wani hali ba za ka fahimce ta ba, ta iya kame kanta, ta iya ɓoye duka ita ma ɓacin da ke zuciyarta, ta baka haƙuri, ta ce ka yi haƙuri. To irin wannan matan ba abin a barsu ba ne ba, matan aure ne. Kuma irinsu ne matan da ya kamata a ce suna kowane gida domin samun nutsuwan mai gida. Sannan idan ka samu mace wacce take da hali irin wato na yadda da duk abin da ka zo mata da shi, ma'ana Idan ana wani kaman ko ɗan takaddama ne akan wani abu, ana neman shawara ko kuma kuna maganganu akan wani abu da ya dace, wanne ya kamata a yi, ka ce ga abin da ya dace, ta ce ma ga abin da ya kamata, ya kasance ka faɗi abin da ba shi ne ba kuma ta fi ka gaskiya a kai. Dan kar ta tsaya tana ja da kai, idan ka ce ga yadda za a yi, ta ce maka to kawai, ta amince da abin da ka faɗa. Sai daga baya watakila idan ka dawo ka gane ko kuma ka dawo cikin hayyacinka, ta zo ta faɗakar da kai ka gane. Wato irin wannan mata dai ba matan da ya kamata ka bari ba ne. Idan ka samu mace mai irin wannan hali, kai gaggawa ka aure ta. Idan kai wasu sake baka aure ta ba, za ka dawo kana da na sani, domin samun irin su a cikin al'umma suna nan ƙalilan ne. Haka nan kuma idan ka samu mace mai kula da addini sosai, ba ta wasa da bautar Allah, to irin wannan matan su ma wato auren su yana da muhimmanci. Haka nan idan ka samu mace wadda take da hali na tanadi, ma'ana ba almubazzara ba ce, duk abin da ya shigo hannunta za ta yi kaffa kaffa da shi, ta ga ta yi manejinsa yadda ya kamata daidai da samunta. Irin wannan mata wato suna da alfanu, auren suna da alfanu sosai. Kar kai wasa da irin wannan, ka same ta ka aure ta. Sannan in ka samu mace wadda take da zuciya yi wa kanta abu kafin a yi mata, ba ta jira sai an mata. Idan kai mata, falillahi alhamdu, amma in ba kai mata ba, za ta damu ba, za ta iya yi wa kanta in tana da shi, ba ta jira sai ka an mata. Irin wannan mata wato auren su yana da amfani sosai. Idan ka samu irin wannan, kada ka yi wasa ka aure ta. Hakanan kuma idan ka samu mace wadda ka lura cewa tana da son zumunci, to ita ma aurenta yana da muhimmanci. Domin me? Domin idan aka yi rashin sa'a kai baka da son zumunci, ko kuma lokutanka yana wajen neman abinci, ko baka da lokaci na yin zumuncin, ita wannan matar taka za ta zama wakiliyarka, domin muhimmancin zumunci a addini. Ya kamata in ka samu irin wannan mata ka ƙarfafe ta ka aure ta. Sai abu na ƙarshe, a ce ka samu mace wadda ta iya girki, komai talaucin cefane, ko nawa ka kashe na ƙarancin cefane ka kawo, a ce an shirya ma abincin da za ka ci kana tanɗe hannu ko kana muƙamuƙi na ma godiya. Irin wannan matan 'yan baiwa ne. In ka samu mace da ta iya girki, to ka aure ta. Jama'a masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo, da fatan za a tara a gaba domin a samu wasu bidiyon makamantan wannan masu ilmantarwa.